Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 22, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya ce a da nake yi Allah ya bani arzikin da zan iya baku duk wani abu na jin daɗin rayuwa wanda kuka nema da wanda ma ba ku nema ba. Tana murmushi ta ce, ya Allah baby, wala idan na rasa ka ban san wani hali zan shiga ba. Na tabbata idan ba ni da ba zan taɓa samun wanda ya fi ka ba a faɗin duniyar nan. I love you very much. Ji ta ya ce, amma dakata, kamar kin ce idan na yi ritaya za ki min komai. Komai kike nufi? Tana dariya ta ce, wallahi komai my baby. Zan dafa maka abinci in baka a baki, sannan zan sa ka bacci, zan kuma tashe ka zan. Ji ta yi ya ce, za ki dinga min wanka? Kafin ya karasa maganar shi kuwa ta ce, me wanka baby? Fashewa yayi da dariya ya ce eh. Cike da kunya ta ce, a gaskiya ba zan iya ba. Kai tsaye ya ce, no no deal, kin ga ba zan yi ritaya ba. Da sauri ta ce, idan ka na amince zan dinga yi maka, za ka yi ritaya da gaske? Shi kam sosai dariya Zahra take bashi yayin da ya ce, a'a my angel, ba zan yi ritaya ba, kuma za ki yi min ki yarda da ni. Turo baki ta ba tare da ta ce komai ba, bata ankara ba ta ji hayaniyar mutane, wanda ko hakan ya tabbatar mata da lallai an gama dinner ɗin ne. Tashi ta tsaye ta ce, na shiga uku baby, an tashi daga dinner na nan. Na san di za ta ci ƙaniyata. Murmushi ya ce, kar ki damu, ba za ta yi ba. Tana tafiya za ta koma ciki ne ta ce, na tabbata ina cikin matsala. Kai baka nan, sannan di za ta tafi gobe. Na yi missing ɗinku gaba ɗaya. Ce ki haƙuri my angel, zan dawo nan ba da daɗewa ba insha Allah. Wace ƙasa za su je? Ta ce London, sannan za su je umara kafin su dawo. Ya ce hakan ya burge ni. Haka dai suka ci gaba da hira har ta koma ta shiga hall ɗin. Wait, Muhammad shin yana ina? Ba yana tsaye a wurin ba? Har ga Allah na manta da shi gaba ɗaya. Zaune yake a tangame man falon gidan shi wanda ya gawatu da kayan zamani sosai. Gidan Muhammad ya haɗo tsarin Turawa ne sak, sannan komai yana da kyau a gidan, abinka da mai zanen gida da kanshi. Idan kana cikin wannan gidan mantawa kake da komai, domin kuwa gida ne kamar aljannar duniya. Tunda ya bar venue ɗin da aka yi dinner ɗin Fadila ne ya tafi ya nufi gidan shi, domin sosai zuciyar shi take tafasa. Gani na ya zame daga kan kujera yayin da ya kwanta akan lafiyayyen Chinese rug ɗin da yake falon. Sosai kalamanta suke amsa kowa a cikin kwakwalwar shi na wanda take cewa, kar ka damu Zahra ta kace kai kaɗan insha Allah. Baby, ban taɓa missing ɗinka kamar wannan tafiyar da kai ba. Da safen nan fa muka rabu, amma wallahi ji nake kamar mun shekara ba mu ga juna ba. Kai ma haka kake ji ko da ni kaɗai ce? I love you too my dear. Allah ya kai mu ranar da zan gani a cikin gidanka a matsayin matarka. Bacci kan ba kama kafar yaro. Amma dai ka san zan dinga hana ka fita ko? Su ne maganganun da yake ta tunawa. Tashi ya koma kan kujera ya zauna yayin da ya dafa kai ya ce, "Oh Muhammad, za ka iya ji da wannan kuwa?" Ya shafa kanshi sannan ya ce, dole in cire ta daga zuciyata tun kafin na yi rashin nasara.
Daga nan kuwa gani na ya dafa ƙirjin shi daidai saitin da zuciyar shi take, yayin da ya kwantar da kanshi a kujera ya fara addu'a kamar haka. Ya dinga bismillah ya ta yi, sannan ya ci gaba da faɗin: Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da alama abu ne da ya saba yi. A can Zain Abu Yazid Residence kuwa, da safe gaba ɗaya ƙawayen amarya suna falanta suna breakfast, suna ta hira, sannan suna ta kallon TV. Kwance take a kan gadon ɗakin Fadila yayin da take ta kallon hotunan shi a waya. Sosai take missing ɗin shi, ta kira wayar shi amma a kashe. Gaba ɗaya babu abin da yake yi mata daɗi a rayuwa, babu wanda take son gani idan ba shi ba. A yanzu da babu halin ganin shi kuwa, gaba ɗaya ba za ta iya manage ba. Haka take sauraron muryar shi, amma kan ya faskara. Gashi ba ta samu wani baccin kirki ba jiya. Kwana ɗaya ma fa kenan. Gani na ta fashe da kuka yayin da take faɗin, "Na shiga uku. Me kai min ne haka?" A daidai wannan lokacin ne Fadila ta fito daga bathroom ɗaure da towel, da alama daga wanka ta fito. Ganin Zaira kwance a kan gado tana ta share hawaye ne ta yi mamaki matuƙa. Da sauri ta karasa ta yi kan gadon ta dafa ta tare da faɗin, "Zi, menene haka? Tunanin shi kike yi ko?" Zahira wacce ta tashi zaune ta ce, "Wallahi dai ina missing ɗin shi sosai. Kwana ɗaya fa kenan amma ji nake kamar mun shekara ba mu haɗu ba." Ta dafa kirjinta daidai saitin inda zuciyarta take ta ce, "My heart, gaba ɗaya zuciyata ciwo take. Yanzu haka muryar shi kawai nake son in ji ko zan samu in ji sanyi." Fadila ta ce, "Baby, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah ko sati ɗaya ba zai yi ba, na tabbatar zai dawo. Na tabbata da haka, duk abin da yake yi shi ma hankalin shi yana kanki. Amma Zahira, soyayyar ku tana masifar burge mutane, gaba ɗaya ƙawayena suna magana a kanku. Allah ya cika muku burinku." Murmushi Zahira ta yayin da take share hawayenta ta ce, "Amin dai." Fadila ta sauka daga kan gadon ta koma wurin vanity table ta zauna bisa stool. Yayin da ta ce, "Na san dai auren ku insha Allah ba za a daɗe ba, tunda dai tafiyarsa zuwa Italy tana matsowa." Tana murmushi ta ce, "Insha Allah zan fi kowa farin ciki. Ban taɓa sanin cewar zan so wani namiji kamar yadda nake son shi ba. A yadda nake jin baby fa, wallahi duk laifin da ya min da wanda bai riga ya yi min ba na yafe mishi." Fadila ta zaro idanuwa ta ce, "Me? Ko kishi ya yi miki nan gaba kin yafe?" Murmushi ta ce, "Wallahi na yafe dai. Kawai dai zan nuna fushi na, amma kuma a can ƙasan zuciyata na yafe mai saboda ina ƙaunar shi. Ƙauna ce ba ta misaltuwa ba." To ina mata, ku zo dai ku ji mai Zahra take faɗi. Fadila tana dariya ta ce, "Ai koya Musti ya yi sa'a, shi ma fa bala'in son ki yake. Domin kuwa ke kaɗai a kan ki fa ya canja ɗabi'unsa gaba ɗaya." Haka dai suka ci gaba da hira wanda duk yawanci na Mustapha ne. Ita dai Fadila gaba ɗaya tana ɗan jata a jiki ne domin kuwa ta sani sarai tana cikin baƙin ciki. Da kyar dai Fadila ta lallaba ta ta yi breakfast, sannan ta koma kan gado ta yi bacci. Da abokan ango suka zo suka sallami kawayen amarya. Har aka yi aka gama kuwa Zahira tana ta bacci domin kuwa a gajiye take sosai. Wuraren ƙarfe 12:30 ne suka shigo ɗakin riƙe da hannun juna. Kwance take cikin duvet tana ta bacci yayin da gashin kanta duk yayi buzu-buzu. Zain wanda yake rungume da Fadila girgiza kai ya ce, "A lallai kan my sister a gajiye take." Fadila tana murmushi ta ce, "Na sani, dama a wannan lokacin na ɗauka ma za ta tashi. Tunda aka fara bikin nan fa ba ta zauna ba, sannan ga tafiyar yaya Musti kuma duk ya dagula mata lissafi, tana missing ɗin shi." Zain ya ce, "A'a, na ji Papa ya ce za su zauna a sa ranar bikinsa ai."
Cike da murna ta ce, "Da gaske?" Ce ta ce, "Na murna." Gani na ya janyo ta ya rungume ta yana magana a hankali. Cikin shagwaba ta ce, "Ni ma ka gani ne." Ta ɗago fuskar ta yana kallon ta cike da so da ƙauna yayin da ya ce, "Wannan lokaci nake ta jira." Cike da ɗaurewar kai ta ce, "Wani lokaci?" Ya ce, "Wannan mana." Daga nan kuwa ya yi locking ɗin lips ɗinta da nashi. Fadila dai zaro idanuwa ta yi yayin da ta ji ta a cikin wata duniya na daban. Wani yanayi ta shiga mai daɗin gaske, tuni ta saki jiki. Zain wanda ya haukace tuni ya fara neman zarcewa, kawai sai suka ji muryar ta tana faɗin, "Oh, ya Zain a gabana." Da sauri suka juyo suka ganta zaune a tsakiyar gado yayin da take kallon screen ɗin wayarta. Rinsa idanuwa ya yayin da ya ce, "Ya haba zai ki rasa lokacin tashi daga bacci sai yanzu?" Fadila da Zahra suka fashe da dariya yayin da Zahra ta ce, "Ya haƙuri bros, ni kan bari in wanka ma bar muku gidan, tunda dai da alama a nan za a fara honeymoon ɗin." Da sauri Zain ya ce, "Ba kya jin magana ko?" Ya kalli Fadila ya ce, "Zo mu je ɗaki na." Da sauri ta matsa nesa da shi ta ce, "Na ki wayan." Yayin da ta kalli Zahra ta ce, "Ke kuma babu inda zaki." Ya ce, "Please mana." Tana murmushi ta koma wurin Zahra kan gado ta zauna tare da faɗin, "Za mu haɗu a London." Zahra wacce take dariya ta ce, "Yaya Zain yana cikin matsala." Hararsu ya yi sannan ya nuna Fadila ya ce, "Zan kama ki ne." Gwalo ta mishi sannan ya fita. Aiko yana fita na ga Fadila ta lumshe idanu tare da shafa lips ɗinta ta ce, "Ya Allah." Zahra wacce ta cika da mamaki ta ce, "Eh, lallai abin babu sauƙi, to ko za ki bi shi ne?" Fadila wacce ta kwanta kan filo ta ce, "Gaskiya ba zan bi shi ba, amma zan daure sai mun tafi London, ba zan bi shi yanzu ba." Haka dai suka ci gaba da hirarsu yayin da Zahra ta dinga tura ma Mustapha message tana faɗin mishi yadda ta yi missing ɗin shi, yadda take son shi, duk da kuwa ta san wayar shi a kashe take, ta san duk lokacin da ya kunna zai gani. Da yamma ne su Fadila suka tafi airport. Zahra ta raka su. Fadila ta yi ta kiran wayar Muhammad don ta yi mishi sallama, amma har ta gama ringing bai ya ɗauka. A tunanin ta kila yana hutawa ne dalilin gajiyar tafiya, don haka ne ta tura mishi text message. Haka suka tafi, Zahra tana ta kewar ƙawarta. Duk yadda kuke tunanin halin da Zahra za ta shiga, abin ya wuce nan, domin kuwa gaba ɗaya ta daina fita ko ina, a koda yaushe tana ɗakinta tana tunanin shi. Ta sani cewa a baya Mustapha yana yin tafiya bata taɓa shiga tsananin damuwa kamar wannan ba. Ta rasa me yasa wannan karan abin ya zama mabambanci. Message ɗin da ta aika mishi kuwa babu adadi. Lokuta da dama takan zauna ta yi ta rusa kuka haka kawai. Gashi Fadila da take yawan zama tana yi mata hirar shi ba ta nan. A koda yaushe Anti da Khadija ne masu zaman lallashi. A yau kwana 5 kenan da Mustapha ya yi tafiya, sai yau ne ragowar bakin da suka zo bikin Fadila suka tafi gida. Tun safe kuwa ake ta gyaran gidan, domin kuwa gaba ɗaya gidan ya burkice, ma'aikatan gidan da ya sun aikatu, amma kuma a ƙarshe gidan ya koma kyakkyawan gida kamar yadda yake da. Zaune suke a falon Daddy da daddare yayin da suke ta hira, Mommy ce ta ce, "Ni kuwa yaushe za a zauna a sa ranar bikin yaran nan ne? Na ga fa ba daɗewa Mustapha zai tafi Italy. Ai gwara a yi auren su su tafi tare, ko ya ka gani?" Daddy ya ce, "Ai kuwa haka ne, kin ga gaba ɗaya bikin Fadila ya ɗauki min hankali." Ya janyo wayar shi yayin da yake faɗin, "Barin kira Papa mu yi magana." Ko da ya kira aminin nashi bayan sun gaisa ne Daddy ya ce, "Maganar sa ranar yaran nan, yaushe ne za mu zauna ne?" Papa wanda yake murmushi ya ce, "Aiko gobe ma idan kun shirya, ni kam ai tuntuni na ba Mustapha Zahra. Wannan ɗin ma dan dai formality ne, tsari ne dole mu bi." Daddy yana dariya ya ce, "Masha Allah, insha Allah gobe sai mu zo Allah ya bar zumunci. Baba ya ce amin, ai gwara a yi bikin kowa ma ya huta. Ga ta nan tun da ya tafi a rasa gane kanta, kullum tana ɗaki ana ta fama da ita. Dadi yana dariya ya ce Allah sarki, gashi ba a samun shi a waya. Fafe ya ce Allah da ya da shi lafiya kadai. Suka ɗan taɓa hira sannan suka yi sallama. Bayan Dadi ya faɗin mamoni yadda suka yi ne ta ce to masha Allah, Allah ya kai mu, yayin da ya ce amin. Dadi ne ya ce ni kuwa Muhammad fa, kin ga fa ban faɗa mishi zancen ba, ko kin faɗa mishi ne? Momi ta ce wallahi ban sanar da shi ba, ka san hidimar bikin nan gaba ɗaya abubuwa sun yawa, amma ina kyautata zaton ɗan uwan nashi ya faɗa mishi, ka san su kamar hanta da jini. Ai kuwa dai bai faɗa mishi ba. Murmushi Dadi yayi ce bari dai in kira shi in shaida mashi maganar sa ranar gobe don ya shirya an zo wajen. Ko da Dadi ya kira wayar Muhammad har ya gama ringing bai amsa ba, sosai ya yi mamaki saboda ba haka yake ba. Ya yi kirayin kusan sau biyar amma babu response. Don haka ne ya kira wayar sarkin gidan Muhammad ɗin mai suna Jamilu. Cike da girmamawa Jamilu ya amshi wayar ya gaishe shi. Bayan Dadi ya amsa ne ya ce ina mai gidan naka, ina ta kiran shi a waya baya amsawa. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.